Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.
Hadisai 130 akan aikin Hisba, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, Hizba, da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadithi na 43 daga Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka ranar buɗe Makka, Fathu Makka. Akwai wasu gumaka su 360 zagaye da Ka'aba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga cakarsu da wata sanda da ke hannunsa yana cewa, gaskiya ta zo, ƙarya ta gushe, gaskiya ta zo, ita kuma ƙarya ba abin da za ta iya, kuma ba za ta dawo da komai ba. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadithi: na ɗaya, halaccin shugaba ya jagoranci mabiyansa don tabbatar da an kawar da barna da saɓon Allah a ban ƙasa. Na biyu, halaccin shugaba ya lalata duk abin da mutane ke saɓa wa Allah da shi, ko ya mayar da dukkan abin da mutane ke saɓa wa Allah da shi ƙarƙashin ikonsa don kawar da shirka. Na uku, dacewar kawar da barna da hannu ga wanda ke da iko, musamman shugabanni.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.